Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.
Hadisai 130 akan aikin Hisba, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na biyu.
Hadisai game da matsayin aikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna, Hizba, da kuma kwaɗaitarwa akan aikin.
Hadithi na 30 daga Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu ya ce, wasu cikin sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, yaushe ne za mu bayyan umarni da kyakkyawa da yin hani daga munana? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan abin da ya bayyana a cikin al'ummar da suka gabace ku ya bayyana a cikinku. Sai muka ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene ya bayyana a cikin al'ummar da suka rigaye mu? Sai ya ce, yayin da mulki ya koma hannun masu ƙaramin tunanin cikinku, kuma alfasha ta yaɗu a cikin manyanku, sannan ilimi ya koma cikin marasa tarbiyyan cikinku. Ibn Majah ne ya rawaito shi. Darussan da ke cikin wannan hadithi. Na ɗaya, kada al'umma ta yi sakaci a samu bayyanar laifukan da aka ambata a cikin wannan hadithi. Na biyu, ƙin tashi da umarni da kyakkyawa da yin hani ga munanan ayyuka na iya kai al'umma zuwa ga matakin da za su yi fatan samun gyara a cikinsu, amma ba za su iya ba saboda sakacinsu tun a farkon lamari.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.